Kaga wannan magana cewa ana son haɗin kan musulmi, wato gaskiya ce wadda ke ɗauke da wani sharri a cikinta. Cikin kowa ko wani ya gano sharrin da ke cikin wannan lamarin? Shine na farko, ya saba wa karantawar Alƙur'ani, ya saba karantawar suna, ya saba manhaji na salafus salih. Ina fatan fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba kowa su haɗin kai, amma duk wanda ya ba daidai ba a cikin al'ummarsa, tun yana dare ba ƙyale shi. Ina fatan fahimta. Duk wanda ya ba daidai, manzon Allah zai mene? Zai kwabe shi. Yanzu na kanta muku baiwa tana karatu, mun kanta a Bukhari da kuma manta ba, tana cewa fina rasulullahi alam ma fil gadi. Ina fatan fahimta. Annabi ya bata ta ci gaba, ya dakatar da ita. Ashe ba uzuri ake ban aka saba na gyara ake yi, gyarawa ake yi. Ina fatan fahimta wannan abun. Haka nan da aka yi saɓani tsakanin Abubakar da Umar da Khalid ibn Walid da kuma Abdurrahman ibn Auf, manzo Allah ya ƙyale su ne cewa to duk shikenan, tunda ku sabai nan shikenan ƙyale, gyarawa aka yi. Mun karanta a Muslim nan, Umar yana sallah sai ga wani mutum na sallah sai yana karatun suratul Waqi'a saɓanin da yake karanta ko me Umar ya mashi? Shaƙe shi ya tafi da shi wajen manzon Allah. To ba sai ƙyale ba kawai shikenan, kowa irin dashi kawai. Kun gane? Da ya zo zaunar da shi gaban manzan Allah, annabi ce to sake shi tukuna, kai karanta, Umar karanta. Annabi sai ce eh to duka haka aka saukar. Kun fahimta? To amma wancan shako da manzan Allah ya masa, me yasa annabi ce me yasa kai haka ba? Saboda Umar kai, saboda ai gyara yake so a yi. Sai ya tabbatar da in aka ga wata fitina wadda ba a fahimce ta ba, a cakumo ta sai an zo an tattauna ta tukuna. Ina fata kuma ci abin a jawo mai ita a zo a tattauna tukuna. Amma wata aƙida ce ake so a yaɗa man cewa shikenan kada a yi wannan gyara. Sai na Umar dan Khattab, Allah sai na Abubakar dan Allah ƙara masa yadda, akwai abubuwan da ya sabai ba su ba, sun mai inkari, ba sai da wannan kaza ba. Umar ma da ya ce kaza, in ba ku manta ba, kan aikin haji tamattu'i ko da ifradi, sabai ba su ƙyale su ba, sun masu inkari akan wannan abin. Mun sha karanta da kunan sahabbai cewa wannan ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, annabi ya faɗi haka. Wani yaro mai kishin musulunci, Bilal, ɗan gidan sai na Umar, jikan sai na Umar ɗan Khattab, yana da zafin tunin kan hadda ta cika kanshi da waye daga sanan, sai ce ya Abdullah, ba ka ganin matan sun canza? Ce to wallahi mu sai mun hana su, har da rantsuwa. Yana so ya hana saboda wai suna bin Allah ko dai yana ganin suna saba Allah, yana ganin suna amma tunanin ya saba daidai ko? Kuna fahimta abin? Tunanin saɓanin karantarwar manzan Allah ne, amma shi manufar shi menene? Daidai da gyara. An ƙyale shi akan aka ce to eh wannan an maja da shi haka. Mai uban shi ce kai ina ga maka ga abin da manzan Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kana cewa ku sai kun hana. Aka ce ya zage shi, fasabbahu sabban sayyi'an, ya zazzage shi mummunan zagi kuwa, ya ce kuma har abada inuwa ba ta ɗan waje da kai ba. Ina fatan fahimta. Aka ce Abdullahi Umar ya mutu, ba sa ƙara magana da shi ba akan an taɓa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kenan ba ma gyara ba, har ɗaukan mataki na ƙauracewa da faɗa salaf sunan aka taɓa abin da yake saɓanin karantarwar musulunci. Kuna fahimta wani abu? Eh, Abdullah ɗan Mugaffal ya suka yi da wannan yaron na ɗan uwan shi, dutse ke ɗauka yana jefa ba su sai yaron sai ce kai eh annabi ya ce babu kyau haka, ba za ta kashe abokin gaba ba, sai dai ta cutar ɗan uwanka musulmi. Sai ya wuce kawai. Saboda su sabai da an ce annabi ya faɗa kawai shikenan, ba su buƙatar irabi da sharhi da takhariji, duk ba su an yi wannan abun ba. Yana fita kawai ya dawo, kuma sai yaro da yana ci gaba da basusa das, sai ce ah kai ba kai ɗan ce maka annabi ya ce kaza da kaza ba, kuma ka zo kana ci gaba da yi. Yanzu wannan yaro kaga abin shi wataƙila ma wasa kawai ke, to amma wasan ya saba wa shiriyar manzon Allah, kuma an gaya mai yaji.
Eh, to shikenan, in an je lahira kowa ya gani. Haka ya ce? Haka ya ce? Ba mataki ya ɗauka ba? Yace har abada kan ba zan sake magana da kai ba. Ina ga maka manzon Allah ya ce ka koma ka ci gaba da yin wannan abu. Wannan misalan suna nan burjik da a cikin Qur'ani, da cikin hadisai, da cikin Qur'ani ga su nan. Ina fata an fahimci wannan abun. Da Nana Aisha da Nana Khadija da Hafsa da suka wa manzon Allah wannan halin nasu na mata, Allah ya ce to tunda mata annabi ne shikenan ba komai ku tafi, in an je lahira abin nan me ya faru? Ba ayoyi aka saukar ba? Eh, in tatuba ila Allah faqad sagar qulubukum wa in tazahara alai fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa sal ko wa sal wal malaikatu ba'da zalika. Akan wannan dan kesa ba Allah ce to za a yi yaƙin. Na fatan fahimta. Ku tsaya ku biyu, kuma Allah da manzansa da Abubakar da Umar har da babansa iyayensu fa su ne salihul mu'minin din, wal mala'ika da mala'iku duk za su goyi bayan manzan Allah. Sai suka tuba. So ba wani karatu da za a yi mana na iskan na rashin na gidadanci da neman batar da mutane a ce wai ga wani tunani wai ya zo, a'a, kowa a bar shi kawai. In dai ka ce kai musulmi ne, ka da Qur'ani, ka da hadisi, ka da daga akalli gaba a sallah, in dai ka faɗa ka yadda, ko da aikinka da maganarka suna rusa wayannan abubuwa din, a wai a tafi hakan nan wai saboda haɗin kan musulmi. Islam bila islamin kenan, musulunci ba musulunci kenan. Ina fata kun fahimci wannan abu. To wannan da'awa ce makira wanda ya kamata malamai su faɗaka. Na san mafi yawan waɗanda ba masu saurare kalmar tana masu daɗi, amma ba sa kallon cewa za a kai ga an lalata addini gaba ɗaya a kurkuce. Shine sai a wayi gari la ta'rifu ma'rufa wa la tunkiru munkara. Dama annabi ya faɗa cewa za a yi wannan zamanin, zai zo a zamanin da mutum la ya arifu ma'arufa. Hadisi na cikin Muslim ko za mu kanta kitabi, amma ya ce wa la yunkiru munkar, zuciya sai ta lalace, ba ta sanin wannan ne mai kyau, wannan ne mummuna, saboda an daina al'amr bil ma'arufi wan nahyi anil munkar. An ce kowa a bar shaka. Yaushe shi ma yaron yayi kuskure, ai usul din ma ba ɗaya ba ne, faɗa ne aka yi da baka. Yanzu ni na yarda Ƙur'ani Allah ya saukar da shi cikakke, ba wani abu da ya samu ƙari ko ragi a cikinsa. Wannan ita ce aƙidata, ina fatan fahimta. Kuma aƙidar sauran mene? Sauran musulmi. Amma wannan ɗan shi'a shi kuma yana ganin a'a, wannan Ƙur'anin Usman ya tamfarin da shi. Kaga mun sha bamban kenan, ko daidai ake? Wayannan suna gan cewa akwai surorin da Usman ya janye, akwai ayoyin da sahabbai sun janye. Wannan kuma na ganin wannan Qur'anin ma dai ana tafiya da shi a bisa lalura ne, amma mahadi in ya zo zai fito da asalin Qur'ani. To kaga fa a Qur'ani ba mi daidai ba fa. Ni aqidata wannan Qur'ani shine wanda ya zo daga wajen Allah, Allah ya koma mala'ika Jibril zuwa ga Annabi Muhammad da shi sallallahu alaihi wasallama, ba harafi ɗaya da ya canza. Wannan shine aqidata, kuma aqidar dukkan Ahlus sunna musulmi kenan. Kuma Allah Qur'ani ya faɗa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da wannan Qur'ani kuma za mu kiyaye shi. Allah ya zargi Ahlul kitabi cewa su sun kasa kiyaye littafin da Allah ya ba su, suka cancanza, amma ya tabbatar wannan Qur'ani ba a canza ba. Yau shekara 1400 kaza kaza ba iya samun cin gyaran sa ba. Wanda kina ma Qur'ani nan a yadda yake. To wancan kuma yana gan cewa waja'alna aliyan sihiraka tana nan ba a sa ta ba. Akwai ya ayyuhal ladina amanu aminu bin nabi wa bil waliyyi ladina ba'athu Muhammad yahdiyakum ila siratin mustaqim nabiyyun wa waliyyun ba'dhum min ba'din. Wannan wai sura ce, suratul wilaya. Yanzu wannan ta ina za mu haɗa kai da shi akan wannan usul ɗin mu an bambanta. Ni a wajena hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda ke cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran littafai na musulunci. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan akwai ƙa'idojin da ake bi wajen tantance nagartattu da wanda ba su da nagarta. Ina fatan fahimci wannan abin. Shi kuma a wajen wancan yana ganin waɗannan hadisan duk ƙarya ne, shashi faɗi ne kawai. Mun haɗa usul kenan a nan wajen? Ba mu haɗa usul a nan ba. Mun sha bamba a wajen sunnan manzon Allah.
Wannan kuma ni ina gan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato shine hakikanin annabin da Allah aiko na ƙarshe. Wancan kuma a ɓangaren aƙida shi akwai wani suke ganin cewa a Aliyu aka aikowa, amma mala'ikan sai kuskure sai ba Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba na ce duka in shi suke da wannan tunanin ba, na ce a gidan shi akwai masu wannan. Na ce maka mu ga a akwai. Ina fata mun fahimci wannan abun. To wa'annan mutanen su suna da wannan tunanin. Bayan ni ina da yaƙini Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah fi kowa sanin inda zai aje manzancinsa. Ina fatan fahimta. Zai yi mala'ika wa Allah wannan kuskuren? Allah fa ce la ya'suna Allah wa yaf'aluna. Sannan a ce wa mala'ika irin ma Jibrilu waye kuskure. Kuma ina ma za a yi kuskuren da yaro ɗan shekara 8 da babban mutum ɗan shekara 40, ko wani irin susu mutum ne kai kuwa? A aike ka ka ba mutum ɗan shekara 40, sai ka ɗauka ka ba ɗan shekara 8. Kawai irin susu ne. Ko mutum haka ya zama soko. Ina fatan fahimta. To kuma aka ɗauki wannan hawan shekara 23 ana wahayi. Shekara 23 ba a gyara kuskure ba, in kuskure ne wanda shi Allahu Allamul Guyub, ba a gyara kuskuren ba. Ina fatan fahimta. Kuma a Qur'ani akwai ma nan sak min ayatin aw nusiha nati bi khair minha. To me yasa ba a gyara ban da haka ne? To kaga a wajen hatta annubuwa muna da bambanci da waɗannan mutanen, waɗannan su ƴan Shi'a da ake magana. Wannan duk zan zo kan sauran mako gani. Na san wannan magana ba ta daɗi. Yanzu wani ce to kaga irin ta kenan, an kama zage-zage. Mu ba a koya man zage-zage ba, amma wai da ka faɗi gaskiya sai a ce, sai a fassara ta a ce zagi. Wai kar ka faɗi abin da Allah ya faɗa ko manzo Allah ko malamin sun ci suka faɗa, sai a ce kana zage-zage wa'azinka. To sai mu bari ku halaka. Idan da sauran annabawa ka suke za a yi wa'azin kenan? Me ya jawo annabawa kisa a duniya? Ba wa'azin ba ne? Me ya ja masu kisa? Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, duk ba kashe su aka yi ba? Annabi Ibrahim ba a attempt na kashe shi ba? Annabi Muhammad ba a attempt na kashe shi ba? So nawa? To me ya shine wa'azin. To ta yaya za a yi mutumin da yake da aƙida a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, sannan a cewa wai duk ɗaya ne mu mu tafi haka kawai? Ina usul ɗin ya haɗa mu tukuna? A usul ɗin ma ba daidai ba ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Sannan akan aƙidar Allah shi kaɗai za a bautawa, babu shirka, su kuma suna shirka. Mutum zai tsinci kan cikin bala'i zai kira wani wanda ba Allah ba. Abinda mu kuma Allah ya ce mana alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama wa lakum muhtaduna. Allah ce idan bala'i ya samu musulmi shine yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Annabi yake cewa wa idza sa'anta fasta'in billah, in zaka nemi to wani sai ya ce maka a yanzu ma zaka ka nema da wannan. Muna ji muna gan sanda aka yi rikici da sojoji da yan Shi'a nan wajen, suna kiran wane? Suna kiran Aliyu, suna kiran Husaini da Mahadi, wanda mu wannan a wajen mu shirka ne. A kuma dukkan wanda yake bibiya san haƙoƙin Allah, san shirka ce ga Allah Maɗaukakin sarki, domin siffa ce ta Allah. Domin shi Aliyu da shi Mahadin da suna iya abin da ku kuke roƙonsu da abubuwa ba su same su ba wallahi. Da suna iyawa to Aliyu da ba a burma mai wuƙa ya mutu ba. Haka ne ko ba haka ba? Ya fito sallar asuba zai sallah, bai san akwai makiri a wajen ba. Inda yana da ilimi yasa bai gano bai ce ko kama wani, ko kuma ya karya shi daga can, ya zo bar ma maruƙa kuma ya kashe shi kuma. Shi ma Husainin sanda zai je bai san muto ke gaban shi ba, kuna kiran shi, me yasa bai kare kanshi ba shi Husainin? Astaghfirullah, ina magana mara daɗi. Manyan mutane ɗan kuka ne mai ja uwa jifa. Me yasa sai na Hussein bai kare kanshi daga bala'in da ya tunkare shi ba? Ya nemi sulhu ma cewa a bari ya ce ya je shi ya ga Yazidu din su tattauna da shi. Aka samu su tsinannu suka kiyarda ai haka din. Jama'a kuma ta abin to sai a ce a to wannan wai shi yana tafai da wannan shegantaka, yana wannan shirkar.
Yana wannan kafircin, yana zuwa Husainiya ana ajiye mai gumaka, yana zuwa yana faɗo yana buƙata a wajen su. A to wannan duk sai ai shiru, ka ai wa'azi akai, kar a ce ba daidai ba ne. Saboda mene? Wai ana neman haɗin kai. To akan me za a haɗa kan? Ku gaya mana akan me za a haɗa kan? Akan a samu gwamnatin musulunci kawai shikenan? Su fa haɗin kan a wajen shine a samar da siyasa ta zama tana hannunmu kawai. Shine magana haɗin kan. Ina fata kun fahimci wannan abun.